الله إلى الناس كافة وقال: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وعلى آله الطيبين الطاهرين اتبعوه ونصروه وفازوا فوزا كبيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna ranar 29 ga watan Sha'aban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 3, shekara ta 2024 miladiya. Allah ya so mai girma mai buwaya da mu sake zama a wannan shekara domin karanta tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna godewa Allah da wannan. Kafin komai, a duk shekara mukan waiwaye baya ko kuma mukan duba mu ga sauran waɗansu 'yan uwa waɗanda mun zauna da su a shekara baya, amma a yanzu Allah bai yarda mu zauna da su ba, ba don rashin lafiya ba, ba don ba sa nan ba, ba don sun yi tafiya ba, a'a, sai dai dan sun koma wajen Ubangijinsu, sarkin da shi baya mutuwa. An samu waɗannan da yawa, wasu daga cikin abokai na tarayya ta Allah, waɗanda an taho tintini shekara aru-aru, kamar yanzu irin su Malam Kabiru Gyaranya dai, duk da dai lokaci ya tsula, ga kuma Malam Aminu Mai Takalmi wanda shi kusa-kusan nan ya rasu, ga su Malam Kabiru na ainihin Rijiyar Lemo, ga sauran 'yan uwa waɗanda suke abokai ne na Allah daban-daban daban-daban. Sannan daga makota, akwai makota da yawa su ma bara suna nan amma bana ba sa na, irin su Ubayusi da sauran makota da tijai na cikin lunguna wanda muke zama da su gaba ɗaya, amma sun tafi ga Ubangiji. Akwai kuma waɗanda ba makota ba, ba kuma ainihin akwai sanayya ba, amma ana da tarayya da su a wannan zama da ake yi, suna halartowa, su ma bana ba lalle ya zama an samu gaba ɗayansu sun zo ba, wasu sun koma ga Allah. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, waɗanda duk lokacinsa ya yi ɗin nan, Ubangiji Allah ka gamsar da su da rahamar nan taka wasi'a, rahamar da kake yi tajalli ga ita ga bayi, ya zama babu abin da ya saura gare su. Ubangiji Allah ka zaunar da su a cikin aljannar Firdausi. Allah mu kuma ka haɗa mu da su a cikin gidan aminci tare da su lokacin da lokacinmu ya yi. Mu ma wani lokaci yanda ake cewa gashi shekara wasu ba a yi da su ba, wata rana ba za a yi da mu ba. Haka abin yake. To muna fata Ubangiji Allah ya mana gamdakatar a rayuwa, Allah ya karɓi abin da muke na alheri, wanda kuma ya zama ba haka ba, Allah ya yafe mana, ya mana ya sa mu kan hanya. Bayan wannan shine kamar yadda shi ma yakan gabata cewa mu duba mu ga wani hali muke ciki, mukan gabatar da nasiha kafin mu fara karatun tafsiri. Muna gabatar da nasiha wadda za ta tunatar da mu wasu abubuwan da ya kamata ko mun manta ko kuma muna cikin su shagala ta sa kan mu fada wasu wurare ba mu yi amfani da abin da ya kamata ba. Shi yasa akan yi nasiha. To amma gaskiya bana ban yi niyyar cewa zan tattauna komai na nasiha ba. Na so kawai mu tafi kai tsaye kan karatun Ƙur'ani, tafsiri. Sai dai waɗansu sun waya ma da waɗanda su ba za su samu zuwa ba, da Allah a tura musu nasiha da to an damu da yawa. Shi sa sai nake gan watakila ɗin mu tattauna abubuwa waɗanda suke ahammu ba muhimmu ba. Akwai muhimmin abu, to akwai kuma ahammu wanda yake gaba da muhimmi, shine ahammu. Idan aka ce za a tattauna abubuwa muhimmai, to suna nan da yawa birjik waɗanda ake ciki, a ce tattauna su za a yi, suna da yawa. To in aka ce tattauna yanzu abin da ake ciki, ko kai ba malami bane, ba sai inda ai ba sai ka cinye wannan fagen karatun lokacin ba gama ba. To za ka yi magana ne akan shugabanci, yanda ake yin sa yanzu, irin tausayin da ake da shi na shugabanci, ko akasinsa? Ko ku za ka yi magana ne akan kasuwanci, irin tausayin 'yan kasuwa? Me za ka tattauna? Ko ku za ka koma akan 'yan uwa ya ku bayi irinmu, halaye na ɗan adam, wani shi ba shugaba ba, shi ba mai kuɗin ba, kuma ba ɗabi'a, ba ɗabi'a mai kyau, ba kyakkyawar ɗabi'a tsakanin mutane. A ce mai mulki zai ji homa, ya ji shi wani ne, ya girman kai, ko kuma mai kuɗi ya ga shi wani ne, to shi wani duk ba waɗannan abubuwan, amma ba kyakkyawar ɗabi'a, ba mu'amala mai kyau. To me za ka tattauna? Ko za ka tattauna akan abubuwa da yake jujjuyawa wanda Allah yake jeho shi cikin al'umma a irin wannan lokaci? To duk abin tattaunawa yana da yawa. To shi yasa ba wannan za mu tattauna ba gaba ɗaya. Ba wannan duk muhimmi ne, ko dan musulmi ya ji yaya abin yake a ma'auni na shari'a duka. To amma ba wannan lokacin, a haɗu a cikin sauran nasihohi. Abin da za mu tattauna shine a hannu wanda ya fi wannan muhimmanci, shine kawai kai ya za ka zauna lafiya. Ko da ba a daina yunwa ba, ba a daina fatarar ba, ba a daina jin tsoron ba, amma kai kana lafiya. Me mafita? Me abin da zai zaunar da bawa lafiya? Wannan shine abin da shine mafi muhimmanci a wannan lokacin da yanzu. Saboda wasu abubuwa da kake ganin suna faruwa da a ga toya za a yi su daina faruwa, a'a, ba wannan ba ne ba. Wannan wani abu ne a hannun wanda yake kawo shi. Idan zamani ya tsaro shi da yanda ya tsaro shi, ba mai canja wannan zamanin. Kana so yanzu buhun shinkafa ya dawo 1000 irin na da ne? Haka kake rayawa? Shine a yanda za a yi wa'azi, a yi komai, a dawo shinkafa buhu ɗaya 1000 zai yi. Allah bai iya yi ne, amma zamanin ya wuce wannan, ya wuce, sai haƙuri. To kawai menene ɗan adam zai zauna lafiya kafin ya gama lokacinsa ya wuce? Wannan shine muhimmin abin da ya kamata ya zama an yi magana a kansa. To gaskiya akwai magani, kuma maganin ba wai a jarraba ko a warke ba, a'a, in an sha sai an warke. Ka san akwai magani da a jarraba a warke, in bai ba a ƙara wani. A'a, wallahi in ka sha wannan ba za ka ƙara wani ba. Me kake tsoro? Talauci? A'a, tsoron waɗansu musibu ne, wasu abubuwan ka ne suka riƙe ƙiƙiƙaƙa, kayi kayi kayi, abin ya cije, duk inda za ka bi ka bi ya ƙi yiwuwa. Ko ma wani irin hali kake ciki, ga maganinsa zai tafi. Amma kafin mu shiga cikin ambatan maganin, yana da kyau ku mun musamaha, ku mun rangwame in ɗan yi wata 'yan muƙaddima, 'yan shimfiɗa mataƙaiciya. Sannan in ya yiwu ya zama cewa an ambata maganin sai a ambata, in kuma kun gamsu daga shimfiɗan ma sai a haƙura. Ya kamata bayi mu sani wannan Ubangijin namu wanda ya gayyato mu wannan rayuwar, kafin ya gayyato mu mu zo wannan rayuwar, ya shirya mana komai. Ya shirya sama, ita ce rufi gare mu. Ya shimfiɗa ƙasa, ita ce mazauni gare mu. Ya shimfiɗa abinci, gashi nan tsirrai, Allah ya sa shi abinci gare mu. Ga ruwa nan na kogi ya shirya gare mu, ga iska nan mu shaƙa, duk ya tanadi. Allah bai kawo mu wannan sararin duniya ba sai da ya tanadar mana duk abin da rayuwar mu take nema. Wallahi, me yasa yayi wannan? Wa ya sa shi yayi wannan? Wallahi yayi mana wannan ne dan soyayya, hubban lana, dan soyayya gare mu kawai. Duk yayi maka wannan tun kan ka zo duniya. To shine dan ya dan jarrabe ka, ya dan taba ka da wani abin da ya doso ka da shi, shine kake ganin kamar baya ƙaunarka, ko kuma ya sa maka wani abu dan ya dame ka haka kawai, wanda ya shirya maka wannan tun kan ka zo. Gaskiya ba haka ba ne.
Allah bai shirya duk abin da bayi suke ciki don ya takura musu ba. Da ya yi nufin haka, da bai shirya musu abin da suka zo suka tar da shi ba. Bari tambaye ka da Allah, yanzu da za a ce kana cikin wani hali, amma ga mukullin warwarewar wannan halin a hannun babanka, babanka kuma mai tsananin son ka, ba ɓata ba, baka saba masa ba. Mukullin fitakka a wurin mahaifinka yake. Idan mahaifinka bai buɗe ka ɗin ba, sai ka ce baya son ka? Bai buɗe ka fita ba, sai ka ce baya son ka? Za ka zaci mummunan zato ga mahaifinka saboda bai buɗe ka ba ka fita, baya ƙaunarka? Kai ka san da dalili. In ya buɗe ka fita, zaki ne da kura da kaza a waje, sai ya kulle ka. Daka akwai dalili da ya sa ka cikin abin da ya sa ka. Ka san dalilin ko baka sani ba? To dole ka san wannan. Wata rana bayan an ci yaƙi, an kamo ribatattun yaƙi, kamar yadda ya tabbata a hadisi, sai wata mace tana da ɗa da take shayarwa, sai ta ɗauki ɗanta tana shayar da shi, ta riƙunƙume shi, ta riƙe shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna wa sahabbai, ce kun ga waccan? Yanzu kuna ganin waccan matar za ta iya ɗaukar ɗanta da kanta ta dangwara shi a cikin wuta ta jefa shi haka kawai? Suka ce a'a. Me yasa? Saboda jin kansa da sansa take. Ce wallahi Allah ya fi son bayansa da waccan matar daga ɗan ɗanta. To wataƙila ka ce, to idan Allah yana so na kuma shi ne taska duk take a hannunsa, me yasa bai sako mana ita ba? Me yasa bai sako wannan taskar gare shi ba, ya bakka da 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 da? To ka sani, Allah ba ya ƙi baka ko lafiya ko kuɗi ko wadata ba don baya son ka bawa. Ba haka ba ne. Abin da ya sa Allah ya hana ka wadata ko ya hana ka nutsuwa, ɗayan biyu ne, babu na uku. In dai kai mumini ne, ka fada cikin wani hali, to lalibi tasha ta ɗaya can ko ta biyun can ita ta jawo wannan ya same ka. Na ɗaya, ko dai kana da laifi wanda Allah yake ganin kana yi, ka san kai ma kana yi, wani kuma baka ma san kayi ba. Duk ran da ka haɗu da shi da wannan ba kyau, kuma baya so ka haɗu da shi da wannan, sai ya sako maka abin da zai dame ka, ya hana ka bacci, ko a 'ya'ya ko a rashin kuɗin ko a kome, saboda ka haɗu da shi lafiya lau. Idan da bai sako maka wannan ba, ranar da ka mutu, ranar alkiyama, ka haɗu da shi da wannan, za ka yi burin duk abin da ka samu a baya na yalwa ka miƙa shi ka zama lafiya lau. To yanzu gashi ana kankare maka shi don ka zama lafiya lau ɗin. To mumini, ka san wallahi abin da kake ciki, in dai da imaninka, to ɗaya daga cikin wannan ne ya sa Allah ya jeho maka wannan. To zai yiwu ka yi wa Allah zunubin, amma ka tsaya ka tuba, ya ce ya yafe maka, ba ka da zunubin ko ɗaya, amma wannan bai hana ya dankara maka ibtila'in ba. To in kaga haka kuma, to ɗaya abin ne kenan, ɗaya dalilin ne ya jawo. So ake a ɗaga ka, san ka ake yi malam, shi sa aka danno ma talaucin, shi sa aka takura maka, shi sa aka sa maka rashin lafiya ta ƙi warkewa. Wallahi san ka ake yi, Allah san ka yake yi. Abinda zai sa ka yarda da wannan batun nawa, ka dubi waɗanda Allah ya fi so. Dubi Annabi Yaquba, annabin Allah, yana son Annabi Yusufa da kyau. Allah ya yage shi, ya raba shi da shi, ya tafi ya bar shi, bai san inda yake ba, kuma a ransa ya san bai mutu ba. Yake ta kuka, yake ta kuka, sai da idansa ya tsiyaye. Jarraba ta Allah, magana yake fa da Allah, aka jarrabe shi. Wannan jarraba wacce ce? Baya zunubi, daga shi ake so a yi. Annabi Yusuf ɗan nasa aka jarrabe shi tun yana ƙarami, aka zo aka jefa shi cikin kurman rijiya, ya faɗa rijiya ba kowa, ya fito ya faɗa hannun kaidin mata, ya fito ya faɗa kurkuku. Annabin Allah ne fa.
Wannan jarraba ita wace ce? Ba a san sa, ana san sa, san ne ma ya jawo haka. Annabi Yunusa aka jarrabe shi, ya fada cikin cikin kifi, ga duhun kogi, ga duhun cikin kifi, sai da ya kama tasbihi aka fito da shi dan jarraba. Annabi Ayuba aka jarrabe shi da rashin lafiya wata iri, aka kashe 'ya'yansa, aka ƙwace duk kuɗinsa. Ya yi mai kuɗi ne da dabbobi da komai, sai da bai da komai, 'ya'yan duk sun mutu, ga kuma shi a kwance. Allah fa kenan, annabin Allah ne fa annabi Ayuba, Allah ya jarrabe shi da wannan. Shugabansu, jagoransu, limaminsu, annabinmu, ku dube shi. Aka rotsa shi, aka jini yana zuba, an je an karya masa haƙora, jarraba. An zo an kewaye cewa kada a yi ciniki da su, sun daɗe, sai da ya zama annabi ganye suke ci. Ya kai wata rana saboda yunwa, annabi sai da ya ɗau dutse ya ɗaura a cikinsa don ya nauyi nauyi, ba abinci. Annabin Allah, shugaban limamin annabawa kenan. Ya kai ya kawo, an zo yana sallah, an jefa masa mahaifar abin da aka yanka, aka abin da aka jefa mahaifan a cikinsa dan jarraba. Garinsa, mahaifarsa, yana son sa, aka fitar da shi daga garin dan jarraba. Ya zama annabi bai rasu ba sai zai zama duk 'ya'yan da ya haifa sun mutu sai Fadima. Jarraba ta Allah. Limamin annabawa kenan. To kai waye? Kai waye? Saboda kawai ba kada kaza ko ba kada kaza ko ba kada kaza, kiyayi kanka. Da haka to idan an jarrabe ka, an jarrabe ka ne imma kafaratan ko mahabbatan, ko an jarrabe ka dan kafara ko kuma dan soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi yana cewa babu abin da zai samu mumini na bakin ciki ko na musiba ko na abubuwan da duk za su dame shi sai ya zama kafara na abin da yake na zunubi nasa. Saboda haka abin da yake samun ka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne. Haka ‘yan uwa, wannan abin ne da ya kamata mutum ya duba ya ga menene ya sa ashe yake cikin wannan ba a banza ba. Kuma wani lokacin ma gajen haƙuri ne, natija za ta bayyana. Sakamakon jarrabar a kusa ka kasa haƙuri zai bayyana, ka ga hasken, amma ka takura kake ta abin da haka fita daga ƙa'ida. Wani lokaci bawa gajen haƙuri ne. An yi hikaya wata mace a lokacin Annabi Dawuda, ta zo ba ta daɗe da musulunta ba, mijinta ya mutu. Bayan ya mutu kawai rannan sai ta doso Annabi Dawuda ta ce, to gaskiya wannan wani irin addini ne, kuma Ubangiji wannan ya yake ne shi wannan ubangijin? Sai ce, alari siliki, hankali ki kalli abin da kike faɗa. Ta ce, to ai mijina ya mutu, ga 'ya'ya marayu mata ina da su, ba abin da muke ci, ba abin da muke samu, saƙa nake yi, in ne saƙar in je kasuwa in je in sai da ita, sannan mu samu abin da za mu ci. Yanzu yau na yi saƙar, na ɗauka ina kan hanyar kasuwa, kan abin da suke sa adadin da suke ɗorawa, wani tsuntsu ya ɗauke saƙar. Ban san me zan koma in je in gaya wa iyalai na ba, suna nan cikin yunwa. Suna cikin haka sai ga wasu mazaje guda 10 sun shigo, sun masa sallama, sun tambaya, sun shigo, suka ce, ya annabin Allah, abin da ya kawo mu, mu ɗin nan a jirgin ruwa muke, matafiya ne, za mu shigo, muna kan hanyar shigowa gari sai jirginmu ya gogi wani dutse, sai tsaga, sai ruwa ya fara shigowa, muka ga za mu halaka, muka doshi Allah da addu'a ya kawo mana ɗauki. Can sai muka ga wani saƙa ta faɗo daga sama, muka ɗauki wannan saƙar da ita muka toshe jirgin ruwan ya tsaya. Muka ce mun yi alkawari in mun shiga za mu zo mu sami annabin Allah, za mu ba da dinare 100 hadiyya da Allah ya tserar da mu. Sai ce, to ga mai saƙar nan ku bata.
Ce ke kin ga Allah ya sayan miki da abin da tsada, kin zo kina ta masa magana kuma. To wani lokaci gajan haƙuri ne. To yanzu wannan bai sa ka samu nutsuwa don abin da kake ciki ba, bai sa mumini saboda in dai yana tare da imaninsa dan an same an jarabe ka da rashin ciniki ko kuma ba kama da abin da zaka sayar din a cikin wannan ɗan lokacin da kasancewa wuce shi zaka yi, ba za ka haƙura ba har sai ka faɗa cikin ko dukiyar mutane ko ka faɗa cikin wasu abubuwan na haƙoƙin da ba naka ba, ka faɗa kan jarraba bayan jarraba. To ka yi haƙuri. To yanzu wannan ya ishe mu shimfiɗar, dan ba wannan ne maganin ba. To sai dai kawai mu faɗa ta timatu lil fa'idati, amma ya kamata musulmi ya gamsu, ya sa a ransa cewa abin da duk yake ciki ba mantawa aka yi da shi ba. Kawai wannan shine wannan kisar da ɗan bayanan da ne allura ta tauhidi ya kamata mutum ya samu, ya gamsu da ita, ya tsaya ya yi haƙuri. To amma bari a ambaci maganin ta timmatu lil fa'ida dan dai a ɗan cika fa'ida. To abu ne sananne ‘yan uwa cewa in an tambaye ka nutsuwa da rashin nutsuwa a ina take, a ina ake samun nutsuwa a wajen ɗan adam, menene yake sa ya ce ya nutsu ko ya samu nutsuwa ko ya samu rashin nutsuwa, a ina yake jin rashin nutsuwar da rashin da samun nutsuwa da rashin ta, a ina yake samun ta? Amsa wannan na san kowa zai bayar. Da nutsuwa da rashin nutsuwa duka a zuci suke malam, ba a kuɗi suke ba, ba a yalwa ko gida ko mata, duk ba a nan suke ba. Za ka samu wani cikin yalwa, in ka kalli gidansa ya ishe ka kwarjini, idan ka shiga gidan ka kalli halin gidan ya ishe ka, amma wallahi bai da nutsuwar da wanda yake bai da inda zai kwana yake. Saboda me? Saboda zuciyar an jefa mata abin da aka jefa mata. Idan zai ba da gidan, ya ba da abin da yake ciki, ya samu nutsuwar da kake ciki, zai baka Allah, zai baka. To nutsuwa a zuci take. Duk abin da kake da shi, idan Allah bai sa maka nutsuwa ba, ya jarrabe ka da wani abu na bala'i, sai ya ci zuciyarka, ka ji baka son wannan, baka son wannan, baka son duk abin bai ma daɗi. To ina nutsuwa? To za ka samu kuma wani bai da komai, amma yana cikin rahatul bali, hankalinsa a kwance yake, ya samu nutsuwa. To ashe inda nutsuwa yake da rashin nutsuwa a zuci ne. To an ji wannan karatun ko? To yanzu abin da za mu shiga, ta ina ne za a iya samun ita nutsuwar ta zuci? Tunda dai yanzu mun gano ba babu bace a nan nutsuwa take, ba kuma yalwa bace a nan nutsuwa take. Ina tabbatar maka akwai wanda ni na san shi yana cikin yalwa, dukkanin yalwa, amma musibar da yake ciki, inda zai buɗe baki ya ce Allah ya ƙwace duk yalwar ya yaye masa wannan, wallahi zai yi, don imaninsa ne zai hana shi ya faɗa haka. To ka kiyayi Allah, ka gode wa Allah da abin da kake ciki. Idan an ce yaya ne mutum zai samu nutsuwar ta zucin ya zama ba ka da jin tashin hankali, to wannan kun san amsar wannan dole sai wanda yake shine mahalicin zuciyar da kuma mahalicin ita nutsuwar, shi zai iya faɗa abin da za a gamsu. To kuma ya faɗa, ya faɗa. Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ce kaga muminai waɗanda suka yi imani, zuciyarsu tana nutsuwa ne da zikirin Allah da ambatan Allah. Allah bai tsaya nan ba, sai ce ala, a faɗaki aji, kowa ya saurara ya ji me abu yana magana.
Sarkin halitta yana magana, ice bi zikirillahi tadma'innul qulub. Waccan jumlar cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ta gamsar cewa Allah ya yi bayanin cewa zukata da zikirin Allah suke nutsuwa. To wannan jumla ta biyu me ta zo ta bayyana? Har da Allah sai da ya shela sai ya ce bi zikirillahi tatma'innul qulub. Akwai bambanci tsakanin Allah ya ce tadma'innul qulubu bi zikirillahi da kuma bi zikirillahi tatma'innul qulub. Idan Allah ya ce tadma'innul qulubu bi zikirillahi, to ya ce zukata na nutsuwa da ambatan Allah. To irin ta baya kenan, bata ƙara komai akan ta baya ba. Amma ya ce bi zikirillahi tadma'innul qulub, siga ce ta hasaru. Babu wata zuciya da za ta nutsu ba da Allah ba. Kadai shine kadai abin da bawa zai shiga ya samu nutsuwa. Shi yasa kake ganin yanzu ɗauko min wani wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, wanda ake ganin nutsuwa na nan a cikin kuɗi. In ka san shi, ka san shi, to wallahi ba a nutse yake ba. Amma idan ka samu wanda Allah ya zauna a zuciyarsa, tauhidi ya yi dirshan a zuciyarsa, kallon Allah da azamar Allah tana tare da shi a zuciyarsa, wallahi shi a nitse yake shi, in ka rantse ba ka fara. Saboda Allah ta yi bi zikirin da shi kadai ne zuciya take samun ɗamfara da nutsuwa. To ashe in kana neman nutsuwa, me za ka yi? Tunda Allah ya yi shela ya ce da shi ne nutsuwa take tabbata. Kaga ashe za ka nemi yanda za ka samu zama da zikirin Allah. To sai dai wane zikirin Allah yake faɗa? Kuma wane irin zikirin Allah ya kaifiyar shi mai zikirin zai yi ya bashi wannan nutsuwar? An gane? Zikirin Allah a nan shi ne na farko ya zama cewa kar ka manta da Allah. Duk ran da ka manta da Allah, ka bar zikirin Allah. Mantuwa da Allah, bawa ya manta Allah baya cikin lissafinsa a zuciyarsa a sannan, to ya samu rafkanuwa ɗaya. Sannan zikiri ɗin fi'iliyan, karatun Alƙur'ani, tasbihi da makamantan waɗannan dukkaninsu nau'o'in na zikiri, ka rungume su da niyyar Allah ka nitsar da ni, ka nitsar da zuciyata, ya wanda ya halicce ta, ina neman nutsuwa. Kana zikiri, kana karatun Alƙur'ani, kana wannan, kana dosar Allah da cewa nutsuwa kake nema, wala ba abin da zai hana ka ka same ta. Zai je, shi ne mai jefa nutsuwa fa, ko baka sani ba ne? Shi ne mai jefa nutsuwar, shi ne mai jefa firgicin. To shi ka runguma, baka manta da shi ba, ka tsaya kana dosarsa da zikiran da yake so, cewa nutsuwar ya baka, shi ubangijinta ne, to ya baka ita. Gaskiya duk wanda ya dogara ga Allah irin wannan, ya nutsu da Allah haka, ba abin da zai hana shi samun Allah ya riske shi da wannan nutsuwar. An gane? Da haka ashe magani, yan uwa, na wannan abin da ake ciki, wanda za ka ji baka san inda ma ka sa gaba ba, to dawo doshi Allah da zikirin Allah da tsayi da abin da Allah yake so. Sallah, wai ba ka san da can muna wa'azi akan musibu sai mu ce a bar sabo, a daina kaza, a daina kaza. To ai in ka bari wani bai bari ba, kuma in jarraba ce in kuna yi, wani in yayi zai iya jawo Allah ya jeho maka jarraba, ko da kai baka yi, ko da kai mabiyin ne. To ita wannan in ka ɗauke wannan maganin kai, ko musiba Allah ke rawa ke ruwa, wala ba ka ciki, zai baka nutsuwar. Kuma nutsuwar da zaka samu ɗayan biyu ce, dole ka samu ɗaya daga cikin biyu in ka rungumi Allah a zuciyarka ka dogara da shi. Ko dai shi abin da kake cikin ba kuɗin ne ba kake so ba, to wani abu da Allah zai da kuɗin ba kai ya halicci kuɗin dan kai ba, sai ya baka. Tunda ka nutsu da shi sai ya baka abin da zaka ƙara nutsuwa malam. Ashe dama can ba ma a wani wuri ba yake, a cikin ma nema, a cikin nutsuwar da Allah ma ake samun kuɗin, ba fange-fangen ba. Ka ji ɗaya? Ko kuma sai ya bai baka kuɗin ba, ba lalle ba in bai lissa ka ba cikin wanda suke masu kuɗin, amma sai ya baka nutsuwar. Ta yaya?
Shine a ranka ka ji ka yarda da abin da ya ɗora maka, wallahi ka yarda. Ba firgicin kenan. Sai sa maka rida bihi, as-siqatu bihi, wadda tafi ma ka samu yalwar. Malam, wanda ka ga fa bai samu Allah daidai yanda yake so ba, to bai dogara da shi daidai yanda ya kamata ba. Ko kafiri ne ya dogara ga Allah, wallahi sai ya samu nutsuwa. Ba ma maganar musulmi ake ba fa. Kafiri in ya dogara ga Allah akan neman abu da inganci, wallahi sai Allah ya riske shi da wannan abu. Bare kai mumini, to ka manta ne? Gashi nan Allah yana faɗa a cikin aya cewa yayin da wasu daga cikin kafirai suka zama sun shiga cikin jirgin ruwa, wazannu annahum uhida bihim, suka ga ta ko'ina halaka ta taho musu, da awullaha, sai suka doso Allah mukhlisina, suna masu ikhlasi wajen dosar Allah. Allah ce sai muka riske su, sai muka tseratar da su. Yayin da muka tseratar da su, suka koma shirkar su kuma. To sun doshi Allah, amma ka ji dosar da suka yi wa Allah? Kai ma da kake ganin wata ka ce ai akrama kallahu, duk zikirin da kake magana ba wanda na bari. Eh, duk azkaran nan ina yi, kuma ƙarfe 3 ina tashi sai da asuba, sai na yi sallah asuba, sallah a tsaye nake da komai, kuma kana neman wannan nutsuwar. A'a, eh, kana yin duk wannan aiki na yadda, amma ka duba yadda kake yin sa. Koma wurin ingancin dosar Allah yayin ibadar taka. Kana yi ne da baki ba zuci? Kana yi ne ikhlasin ka bai kai ba? Idan kuɗi kake nema kana hararo wane ne zai baka? In aiki kake nema kana kallon wane shi na dosa Allah ka sa wane ba? Doshi Allah shi kaɗai kawai, shi ya san yadda zai baka. Tawakkalin ana jona masa jone-jone ne, ba sak ba ne. Dubi Allah ta yi mushrikai ne fa, amma ta yi da awullah sai ce mukhlisina. Shi sa aka riske su da ikhlasi suka yi. Kai, ba fa wan man ya tawakkal ala Allah me haba tun ma a gama magana mana. Man kowaye ashe haka kafirin, in dai Allah ya tsayawa, Allah ce na ishe shi. Wannan magana zaka karyata ta ne? To nemi yadda zaka yi kawai ka samu tsayuwa kan yin daidai akan abin, ka doshi Allah daidai, ka doshi Allah da zikirin da zuciya wadda take kyakkyawar zuciya da gaske kuma kake yi. Ai dole ne a samu ɗayan biyu, ko ka fita daga halin da kake ciki, ko ya baka nutsuwar da ba ka damu da halin da kake cikin ba. To ƴan uwa, wannan shine kaɗan abin da za mu tattauna dangane da halin da ake ciki. A khulasa, wani tataccen maganganun da muka yi shine, da farko mun ji cewa lallai ibtila'i da yake samun bayi yana samun su ne don ɗayan abu guda biyu, ko ya share musu zunubi ko kuma ya ɗaga darajarsu a wajen Allah. Mun ji wannan. Mun ji kuma cewa bawa abin da ya kamace shi a wannan halin wallahi ba komai ba ne sai ya yi haƙuri kawai. Ka yi haƙuri. To kakka yi haƙurin ma. Ai to idan ka ƙi haƙurin sai me? Rashin haƙurin sai ya sa abin ya yaye. To ai ka yi haƙuri ka samu ladan Allah. Kuma in kai sa'a kuma ya yaye, ga lada ga yayewa. Ka ƙi yin haƙurin, ka ƙi samun ladan Allah kuma ba yayewar. Duk wanda ya ga bai haƙuri ba, ya yi banke-banke, ya kutsa, ya shiga, ya nemo ko wani abu ne ba daidai ba, sannan ya ga ya fita ya ce, a to da ban yi ba, ƙarya ne, ba wanda ba kai ba, wallahi da ba kai ba ma sai ka samu wannan abin. Ba yin wannan ne ya sa ka samu ba, algafata malam. A'a, ba an kaddara maka ka samu ba, to wallahi ko baka bi ba daidai ba, a daidai din ma abin sai ya zo maka. To kai baka ga ɓarawon da yake shiga gida bai sata ba kuma an kama shi? Tsarka ba wai abin da kake yi. Umar, mun sha faɗa wannan kisar. Umar ya zo ya taho zai shiga wani gida, sai ga wani bawa ya zo ya ce bari a riƙe maka abin hawan, ya riƙe masa.
Ya shiga cikin gida zai gana da wani amininsa. Can ya daɗe a gidan, sai ya ba da dirhami 2, sai ya ce a je a kai wa wannan bawan, a ce ya je saboda ya daɗe a tsaye, shi bawan cikin gidan ya ci gaba da tsara wannan dokin nasa. Da ya fito sai ya tarar da dokin yana nan, amma bawan baya nan. Wanda ya ke tsara dokin baya nan. Da ya zo ya fito Umar, sai ya ga ashe takunkumin ya kwance. Shi kuma takunkumin dirhami 2 ne kuɗinsa. Sai Umar ya ce Allahu akbar, kaga Allah ya kaddara masa samun dirhami 2 a wurina. In yi haƙuri ya same shi ta halak, sai bai haƙuri bai samu. To duk wanda ya ga yayi wata hanya ba daidai ba ya samu, wallahi sai ya samu wannan abin ko da bai bi wannan hanyar ba. Shi sa masu yin shirka su ga wai shirkar suka yi suka samu, to su bi a hankali, jarraba ce, shigo shigo ba zurfi ne. Ba dai shirka ba ne, da ba su yi ba ma in mulkin ne, wallahi sai ka samu, wallahi sai ka samu. To kuma baka ga wanda ya yi shirka ba shi kuma bai samu ba, guda nawa ka ƙirga? Wataƙila waɗanda kuke zuwa wajen shirkar da su ma su sun yin ba su samu ba, kai ka samu. To me ya jawo? Akwai ubangijin shirka daban ne, ubangijin daidai daban. Allah ne dai, ko shirkar kai Allah ne in ya ga dama zai baka malam. To da haka yan uwa a sauƙaƙa wa zuciya. Imamu Ali ɗan Abi Talib yana cewa isbir qalilan fa ba'dal usri taysiru wa kullu amrin lahu waqtun wa tadbiru. Ya haƙuri ɗan kaɗan lokaci, kowane tsanani a bayansa akwai yayewa. Ko kana nan a duniya a yaye maka, ko kuma kai ka tafi ka bar tsiyar da talaucin a duniya, ba dai an yaye ba. Eh, walil muhaimini fi halatina nazarun wa fawqa tadbirina lillahi taqdiru, wa fawqa taqdirina lillahi taqdiru. Duk gwargwaje gwargwaje ka gama saite saite, ka saita hanyar samu taqdirin naka kenan. To wa fawqa taqdirika akwai lillahi taqdiru, akwai taqdirul lahi, shi kuma wannan shine daidai. Duk sai ka gama tsaf, saura sa hannu tsaf, sai a ce shi wanda kuka shirya da shi ka zo zai sa hannun, kun gama kwatsam da shi, sai aiko takarda yau an tashe shi, sabo ne zai zo. Fauka taqdiri na lillahi taqdiru. Saboda haka mutane su gane cewa tsarin duka sai su hutar da kansu in suka gane wannan. Da haka haƙuri yanki ne na imani. In ka yi shi imaninka ne yake san izanka. Don haka duk wanda yake cikin musiba imanin sai lallashe shi kawai. Saboda me? Haƙuri yanki ne na imani. In ka ce haƙuri ba yanki ne na imani ba, to kai ma ba yankin jiki ba ne. Kai ma ba yankin jiki ba ne. Kaga kwan ai kai yankin jiki ne. Da haka ɗan uwa, sik bi anna Allah ya alamu wa anta la ta'lamu. Ka yadda duk abin da kake ciki ana kallon ka an sani, kai kuma baka san me yasa aka yi maka ba. Ka yadda da wannan. Kuma abin da yasa haƙuri ya kamace ka, dan Allah in an tambaye ka, musamman wanda ya shekaru da yawa, idan ka tsaya ka tambaye shi, dan Allah daga shekarunka da ka mallaki hankalinka, musiba nawa ka haɗu da ita da jarraba? Dole dai wannan wadda kake ciki ba ita ce ta farko ba. To duk sauran ba ka wuce su ba, sun wuce. To wannan ma wucewa za ta yi, ka yi haƙurin za ta wuce. Wannan ma wucewa za ta yi. To da haka ‘yan uwa, mu tsaya da abin da ya kamata mu tsaya da shi kawai, wanda shi ne zai zama zaman lafiyarmu a duniya, zaman lafiyarmu a lahira. Mu fitar da duk wani abu na algush da duk wani abin da shi wannan abin idan mun haushi sai ya kai mu cikin wani abin daban ba daidai ba. In ka dubi dai annabawan Allah nan da aka jarrabe su sun ishe ka. Kuma sannan kai da ganin yadda ake tafiyar da duniyar, ka san me ita ne yake juya ta yadda yake so. Sai an yi wani abu wanda wai shi zai kawo sauƙi, sai a ƙara faɗa cikin wani abu. To nemi yadda za ka zauna lafiya, imaninka bai taɓu ba a wannan rayuwar, ka tafi da imaninka kawai, wallahi shine naka. Wannan shine naka. Kuma ka kalli waɗanda ka sani Sun rayu cikin wahala, ko kun taso da su ko kuma ka san su ka gan su a ciki, amma sun tafi lahira sun bakka, ina wahalar? To ka ɗauki wannan sample ɗin mana, kaga kai ma za ka zo ka tafi ɗin ka bar wahalar kai ma. Za ka ‘yan uwa, ina ba mu haƙuri. Wannan halin da ake ciki, kowa ya san ana cikin halaye daban-daban daban-daban da mabambanta, dukkansu marasa daɗi. To amma namu shine addu'a, Allah ya kawo mana rangwame. Allah duk abin da zai saukan mana, kar ka girgiza imaninmu da shi. Wannan shine. Amma mu daina yawan ambatan abubuwa marasa kyau a bakinmu, muna jajjefawa. Kai ka ji kaza, kai Allah ya sauke. Duk ai ta yawo da baki ana jawo musibar ma wata da kanta. Yanzu wani kawai buga, kai ka ji ko yanzu abin kaza yanda ya tashi, ai yanzu kaza ne, kuma ana buga aka ji ba haka ba ne, amma shi ya kai shi da baki. Duk da haka ake abubuwan. Kai ka ji kaza nawa ne yanzu, ai kaza ne, ko ba haka ba ne. Sai shi wancan mai abin ya ji, shi ma sai ya ci auto ya zama kaza, sai ya dora daga inda wannan ya aje. Haba jama'a, dan Allah a sauwaƙa wa kai, a sauwaƙa wa kai. Wannan wanda ya gayyato mu a wannan rayuwar ba zai ban mu ba. Ubangiji kai baka yadda Allah yana ganka yana ganin ka ba? Haba, ai imani shi ne. Kakka ga cewa wai wani ko yana faɗar kaza ko da shi, a'a, kowa yana cikin irin abin da yake ciki. Idan wani baya ciki, shi Allah ya rufa masa asiri, to yana da irin wanda yake cikin wannan guda 100 a ƙarƙashinsa shi. Kuma duk mai imani, dan shi ba a jarrabe shi ba, sai ya ji jarrabar da ake wa ɗan uwansa, in dai da imani. Sai ka ji baka ji daɗi ba, wani yana cikin abin da ba mai kyau ba. To jarrabar kowa yana cikinta, amma da Allah a yi ƙoƙari a rufe baki. In za a buɗe baki a faɗi alheri, idan ba za a iya faɗi alheri ba a yi shiru. Haka annabinmu ya gaya mana. Kuma waɗannan kafofin gidan watsa labaran nan suna da sharri, suna da alheri. Alherinsu irin waɗannan karatuttukan da suke sawa da mutane suke ji suna haƙura. Sharrin shine yaɗa abubuwa marasa kyau da duk za a yi ta jima. Wannan shi ba da kyau. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha fil ladhina amanu lahum azabun alim. Haka da Allah ƴan uwa, a duba yanda ya kamata a duba, a tsara yanda ya kamata a tsara, kuma mu fara yi a gidanmu. A cikin gidanka ka zauna irin waɗannan nasihohin ka yi wa iyalanka, ka killace su da zikirin Allah da abin da ya kamata ka yi. Ga irin wannan watan Ramadana ya zo, ka laƙana musu azkar, ka tsaya tare da su, kai ta musu nasihohi, ku yi ta abu, ku samu nutsuwa, suluki ya canja. Shikenan, dandanan pop sai ka ji baka nan. Shikenan, sai wasu can suke yi, kai kuma ka tafi can. Waɗanda za ka tara kuma a can sun fi waɗanda suke a nan yawa. Ai haka ne mana. Duk wanda ya wuce shekara 50, to waɗanda ya sani na lahira sun fi waɗanda suke na duniya yawa. Yanzu kai Alhaji waɗanda ka sani, Allah kuwa sai dai sababbi, amma waɗansu da yawa duk waɗanda ka sani in ba in ka je can waɗanda za ka ga, a wani an tsato kai ne za a ci afto ka ƙaraso. Saboda haka ƴan uwa, a lallashi kai da imani kawai. Ba wani abin da zai lallashi kai sai imani, sai rungumar Allah. Idan Allah ya zama tare da kai shikenan. Domin ko da Allah ya ce ala bi zikrillahi tadma'innul qulubu, zuciya na nutsuwa da tarayya da Allah, da ambatan Allah, da zikirin Allah. To akan me take nutsuwar? Allah ya faɗa. Idan ka samu zikirin Allah ya kama ka, nutsuwa da Allah ta kama ka, to ka san akan me nutsuwar iya inda za ta tsaya, za ka nutsu a wannan rayuwar ta duniya. Tadma'innul qulub bi zikrillahi, a wannan rayuwar ta duniya za ka samu kwanciyar hankali a wannan. Sai me? Sai lokacin da za ka mutu, ba kai dai kana tare da zikirin Allah ba, to tadma'innul qulub, wallahi a nutsa za ka mutu. Abun bai tsaya nan ba, akwai fiye da haka. Ka mutu da a nutsuwa, to za ka tafi lahira ka kwanta a barzahu, kwanciyar nan da ake ta kafin wasu su zo a haɗu gaba ɗaya a tashi. Kana da zikirin Allah, wallahi za ka samu nutsuwa a wannan kwanciyar. Akwai gaba da wannan. Ba za ka tashi ba, za ka tashi, za ka tashi ta ɗuma inul qulub. Wanda yake mai zikirin Allah, wanda yake tarayya da Allah, zai tashi a nitse.
Saboda Allah ta yi taɗi ma'inul qulubu, to ya faɗi mahallin da zuciya za ta nutsu. To duk waɗannan mahallan da zuciya za ta nutsu ne a cikinsu. To duk ma ba nan ba, ka tashin a nutse akwai abin da yake gaba da nan. In ka tashi a nutse, ai kana ga ina zaka nutsu sanda zaka kwanta, ka taɓa can ka ji laushi, ka taɓa can ka ji daɗi, kai haka ka ga haka, kai haka ka ga haka. Nutsuwa to akwai gaba da wannan. Nutsuwar bawa da ya tunkari Allah a duniya ba shi da nutsuwa sai ga shi ga Allah. Ba haka ya faɗa ba? Ai waɗanda suke ‘yan fadar Allah ba su da nutsuwa sai sun riski fadar Allah ɗin. Su ne waɗanda suke maƙa'adi sirƙin inda malikin muqtadir. Nutsuwa, gayan nutsuwa ta ƙare a nan, ga kaga wanda ya yi ka. Subhanallahi. Ka san aljanna ita an faɗi ga ruwan daɗi, ga yara suna giggibtawa, da kai haka ka bishiya ka tsinko wadda kake so, daɗin wannan ba irin na wannan ba, daɗin wannan ba irin na wannan ba. In kai haka ga mata can kala kala, duk irin wanda kake so da wadda ma baka santa ba ma, baka san irin kalar ba ma. Eh, bare bare ba kana da kalar ka ba, to akwai kalar da baka santa ba ma. Duk wannan ba an ambata ba a cikin aljanna. To shi ni'imar ganin Allah da zama tare da Allah ita an faɗe ta, to ai tafi ƙarfin a faɗa ne, saboda duk tafi waɗannan. Algafata malam, wanda ya je nan sai ya manta da waɗancan, sai an lallaɓo shi zai dawo gidansa na aljanna da matan da kowa ma. To nan ne gayar nutsuwa ta ɗima ilmul qulub, wanda ya ambaci ya rungumi Allah, ya zama ya amince da Allah, Allah ya amince da shi tun a duniya, ba shi da birki na nutsuwa sai a can, nan nutsuwa za ta ƙare. Allah ka nutsar da mu. Kuma halin da muke ciki din duk da haka Allah muna kai ƙaran mu a wurinka, ka sassauta wa mu'minai halin da ake ciki. Ubangiji Allah ka ba mu imani, amma shi muka fi so, ka ba mu imani, ka tabbatar da mu da shi, kuma ka sa mu riske ka da shi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura da aka ja ayata ta farko sunanta suratul hajji, kuma makkiya ce, ‘yan Makka ce, sai dai wasu sun ce ayoyi guda biyu, wa minan nasi mai ya abdullaha ala haraf zuwa aya guda biyu, waɗannan madaniyai ne. Wakila aka ce ayoyi guda shida, daga haza ne khasmani ikhtasamu zuwa aya shida, waɗannan su madaniyai ne. Ayoyinta 78. Ita ce sura ta 22 a cikin jeri na musahafi. In ka ce Baƙara, Fatiha aya sura ɗaya, Baƙara ta biyu, Ali Imran uku, haka to ita ce ta 22 a tartibi na musahafi sharifi. Sannan ta sauka bayan suratul Nuri a wajen sauka kuma. Gashi a lissafi tana an fara yin ta, an fara jera ta sannan suratul Nuri, domin akwai suratul Muminuna na ma a tsakaninsu da Nuri din, amma a sauka Nuri ta riga ta sauka. Kuma wannan sura tana daga cikin min ajibi suwari, tana daga cikin wato sura mai ban mamaki da ta haɗo abubuwa, domin ita sura wasu ayoyinta an saukar da su a Makka ɗin, gashi kuma dama mun ji wasu a Madina. Sannan wasu ayoyinta an saukar da su annabi yana zaman gida, wasu kuma a halin tafiya, yana kan tafiya aka saukar da wasu ayoyin. Sannan tana da ayoyi wasu waɗanda ana yaƙi aka saukar da su, wasu kuma ana zaman lafiya.
Sannan tana da ayoyi wasu waɗanda su nasikhai ne, an shafe su, to kuma waɗanda suka yi shafiya ma suna cikinta wasu. Sannan tana da ayoyi da wasu muhukamai ne, wasu kuma mutashabihai ne. Duk ta taro wannan sura. Kuma mawdu'in da take tattaunawa muhimmai guda uku ne. Abu na farko shine maganar tashin alkiyama da dalilai da Allah ya ringa kafawa, dalilan na hankali da kuma dalilai na naƙali. Allah ya ce sai na tashi alkiyama, kafiri ya ce wa annabi ta ina za ta yi alkiyama, ce to duba kaza da ya faru, kaza da ya faru, kaza da ya faru, kaza da ya faru. Idan wannan bai isa ya yi nuna cewa za a tashe ka ba, ko baka da cewa a'a, domin ka ba da amsar ya aka yi to wancan ya faru. In za ka ce a'a, to baka da amsa, to ka sallama wa wanda ya yi wancan kuma shi ya ce maka zai tashe ka. Haka nan ta tattauna magana ta hajji da masallacin harami. Sannan ta tattauna maganganu amma wanda suke masu yawa da suka shafi abin da ya shafi zalunci, abin da ya shafi duniya, abin da ya shafi samuwar Allah, abin da ya shafi bautar gunki, abin da ya shafi abubuwa daban-daban na mu'amala. Wannan sura kenan. Allah ya buɗe ta da cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Sai Allah ya ce ittaqu rabbakum. Ana ya ayyuhan nasu mai tafsiri ya ce ala makkata, a ba su ba, ya ce wa gairihim, har wani su ma, domin wannan abin da Allah yake kira, waɗanda yake kira, duk wani wanda yake halitta ne ta Allah a nasu ya shiga, in dai mutum ne shi, an kira shi akan abin da za a faɗa a nan gaba. Domin nan kiran muka ji Allah ya ce ya ku mutane, wanda aka same shi a sannan da wanda zai zo, inda sanda Allah ya saukar da wannan ba mu zo ba, to amma a lokacin ma ayar tana jiran mu zo. Menene abin da Allah yake so ya gaya mana da ya kira mutane? Allah ya ce ittaqu rabbakum. Kai da isa kuma waye ya kira? Waye ke kira? To kuma ya ce a ji tsoron wa? Ya ku mutane, ina kiran ku. Waye ke kira? Ni Allah. Me za a yi? Ku ji tsoro na. Nan akwai fa abin duba sosai. Wato wani lokacin sai Allah ce ku ji tsoron wuta, saboda ka santa. Sa hannun baka santa ba, sa hannunka cikin baka santa ba, ka santa. Abubuwa daban-daban Allah ce, to yau da an aje ba wuta ba, ni ku ji tsoro na. Wallahi Allah abin tsoro. Kun san dalili? Ba wanda ya san Allah ai sai shi kansa ko? To shi ya san abin tsoron ne, shi yasa ke kiran ku cewa ku ji tsoro na. Shi ya san shi abin tsoron ne, dan shi ya san kansa. Shi sa wanda ya san Allah dole ya ji tsoronsa. An gane? Wanda ya san Allah shi ke ji tsoronsa, domin abin tsoron ne. Allah yana da sifofi guda biyu. Akwai sifa ta jalala, akwai ta jamala. To a nan yana cewa ku ji tsoro na, ku nemi abin da zai shiga tsakaninku da sifata ta jalala, dan ba kyau ba za ku iya ɗauka ba. Dan adam la taqata lahu bi jalalatin lahi, kowaye shi bai iya ɗaukar jalalar Allah idan ya doke shi da wuta. Domin Allah siffofinsa na jalala, wato halin da ake ciki ma siffar ta jalala ce. Idan Allah ya doshe ka da talauci, jalala ne. Ko Allah kai da shaida. Eh, to wannan ma duk sifa ne mai sauƙi. Azabobi duk sifa ta Allah, shi alƙaharu ne, shi alƙadiru ne, shi ya danƙe abu, sifarsa ce ta jalala. To kuma mai azabtarwa ne, siffa ce ta jalala. To ku ji tsoron siffar Allah ta jalala. Jamala kuwa shine allatifu, mai laɗaftawa, alwasi'u, albasi'u, duk siffofi ne na Allah wannan na jamala su kuma, wanda in ka shige cikin su sai kai kuru. Eh, lafiya lau, duk wasu riƙa ke ganin suna cikin jamala ta Allah. To su ji tsoron jalala tasa. An gane? To Allah yana kira a ji tsoro. Wasu kuma duk ba wannan ba ne ba. Abinda Allah yake nufi, su ji tsoron nisata, ya nisace su, fushinsa, fushinsa bai da kyau. To kummalu daga bayan Allah waɗanda suka kai suka kawo, Abinda suke jin tsoro su jalala a wurinsu a wajen Allah shine Allah ya nisa da su. Su ba sa jin yadda suke ji na soyayya na girmamawa tsakaninsu da Allah ya nisa ya ragu, to azaba ta same su. An gane? Haka jalala ta Allah abin gudu ce, Allah kuma ya ce mu ji tsoron wannan jalala ta sa. To amma da me ake jin tsoron Allah? Idan za a ji tsoron Allah, da me ake jin tsoron Allah? Shine mai tafsiri ya ce bi an tuɗi'u, da biyayyar Allah ake jin tsoron Allah. Wato da shi ne mutum yake sa wato ya zama cewa jalalar bata same shi ba. In ka bi Allah ka tsere wa jalala tasa, fushinsa ka tsere masa. Wanda duk ya bi Allah shi kenan zai zauna da Allah lafiya lau. Wanda shi ne abin da zai sa bawa ya zauna da Allah lafiya lau, ka bi shi yadda yake so. Yanzu idan mutum yana cikin duhu, yana tafiya cikin daji, bai san watakila ga macizai nan a gaba ba, watakila ga kayan namun daji nan ba ta in, to ai bai gan su ma bare ya kauce musu. Da me to zai samu zaman lafiya? Shine da haske da zai haska masa, ya ga can ya tafi can, ya bar can. To da'a ta Allah ita ce mai haskawa bawa ka gane alheri alheri ne, sharri sharri ne. Da'a ta Allah ita ce take haska maka ga abin da yake so ga abin da baya so. Shikenan. Haka ashe sai ka zo da da'a din sai ka tsere wannan. Abdullahi dan Abbas yana cewa tsoron Allah gayarsa shine ka bi shi, kar ka saba masa, ka yarda da abin da ya dora maka, kar ka bijire, kada ka kaucewa abin da Allah ya dora maka, ka yarda da shi ko me. Wannan shine da'a. Ko da yake dai ita tsoron Allah daraja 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 ne. In kafiri aka ce masa ji tsoron Allah, to me ake nufi? Ya musulunta. Ba wani tsoron Allah da zai ji kafin ya musulunta, ba shi. Musuluncinsa shi ne tsoron Allah sa. To shi kuma wanda ya musulunta, in aka ce ji tsoron Allah, zaran musulmi ana nufin ji tsoron Allah ka ɗabi'antu da ɗabi'un cikin musulunci da Allah yake so tun da kai musulmi ne. To wanda kuma yake kan ɗabi'o'in fa, yake kan daidai, sai kuma aka ce ka ji tsoron Allah, shi kuma me tsoron Allah nasa? Eh? Ya riƙe kuma ɗaya. In aka ce ka ji tsoron Allah, kuma ba yanzu da Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, yaya wani tsoron Allah ne a nan kake nufi, kake zato? Malaman tafsiri da yawa wasu suka ce in mutum yana abu sai aka ce kuma ya yi, ana nufin dawwama a kai. To wannan ɗaya daga cikin ma'anar ne. Ni kuwa ni ba ma ita ma na fi hangen haka. Yanzu idan kai na karantar da kai abin da yake tsoron Allah, barin kaza barin kaza shine tsoron Allah. To ranar da na zo kawai na ce wani ji tsoron Allah, kaga wannan abubuwan zaka hango wanda na karantar da kai ko shine tsoron Allah, ba haka ba ne? To shi tsoron Allah manzon Allah, Allah ya sanar da shi wani abu da shi ne shi zai a matarba matsayinsa. To ba mu san shi ba. To wannan din shi zai yi. An gane? Yake wannan ake kiransa na taraki, tsoron Allah na taraki ne. To wanne ne shi ya sani. An gane? To wannan shi ne. Haka Allah ya ce ittaqu rabbakum, sai ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azimun. Haƙiƙa inna zalzalata sa'a, haƙiƙa girgize girgize da tashin hankali na tashin alƙiyama, Allah ya ce shay'un azimun, wallahi abu ne mai girma. Kaji fa? Tashin hankali da girgiza ta tashin alƙiyama wallahi shay'un abu ne babba kuma azimun mai girma. Da Allah ya ce girgize-girgizen ƙasa, kada ka ji an ce an yi barken a can, girgizar ƙasa a wuri kaza ta haɗe gidaje, kai ta haɗe gari ma, wasa ce wannan.
Wannan wasa ce, alama ce ta waccan da ake gaya maka, ɗan walƙewa ne, barƙiyat ne na ka san akwai girgizar babba a gabanka. Wannan girgizar yaushe za a yi ta? Malamai sun kasu kaso biyu. Wasu suka ce ka a dan duniya za a yi ta, ita ce daga ita sai tashin alkiyama ya biyo baya kawai, daga ita shikenan an gama, rayuwar ta ƙare. Mai tafsiri ma akan ta ya tafi. Wani suka ce a ina, wannan sai a lahira, shine farkon wayan gari na lahira, safiyar lahira ce za a tashi da wannan girgiza-girgizan. Iza rujjatil ardu rajja wa busatil jibalu basa fakanat haba'an munbasa iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ya wasafa mana irin halin girgiza, ya ɗauko mana wani abin da muka gane cewa wannan firgicin wannan wanda ka gan shi cikin wannan to firgici ya isa. To sai ba mu sura ta wannan girgizar, abin da zai faru na tashin hankali akan wannan aya ta gaba. Allah ya ce me?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allahu akbar. Allah ya ce yau mata raunaha, ranar da za ku ganta ita me a sa'a ɗin ko kuma alzalzala ɗin. Malamai wasu sun ce sa'a ɗin, amma zance mafi gaskiya lamirin ya fi kamata ya koma wa ita alzalzala ɗin. Ranar da za ku ga wannan girgizar ƙasar, Allah ya ce tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Sai ya faɗi abubuwa guda uku da za ku iya gane girman tashin hankalin wannan rana. Abu na ɗaya ya ce kullu murdi'atin, dukkan wata mai shayarwa ta zahalu amma arda'at, za ta manta, za ta shagala, za ta jefar da abin da take shayarwa. Yaya ɗa uwa tana shayar da ɗanta yana tsatsakin sha yana so ta fusge shi ta jefar da shi, tashin hankalin da zai sa a yi haka wani iri ne? To ka gane tashin hankalin wannan rana. Ɗaya kenan. Sai Allah ya ce wata da'u kulla zati hamlin hamlaha, kuma dukkanin wata ma'abuciyar ciki a wannan ranar, saboda firgicin wannan ranar, ta za'u hamlaha, za ta zubar da cikinta, cikinta zai faɗi saboda tashin hankalin wannan ranar. Malaman Larabawa a nan sun ga wani usulubi da Ƙur'ani ya yi, sai ya ce ta zalu kullu murdi'atin, murdi'atin, ita murdi'a mai shayarwa kenan. To ba mai shayarwa kawai ba, in ka faɗa haka ba ka fassara larabcin da sosai ba. Mai shayarwa lokacin da take shayarwa ita ake cewa murdi'a. Amma ƙa'ida ce ta larabci, duk wani abin da ba mai shi sai mace, ita ce take ɓanta da shi, to ba a sa masa ta. Tunda ba can abin da yake sa ake sa tsakanin namiji da mace, ita mace a sa mata ta dan a gane a nan fi'ilin na mace ne, shi namiji a ƙisa ta dan a gane namiji ne. To akan abin da suka yi tarayya kenan sai a rarrabe da ta. Amma abin da ɗaya yake ɓanta da shi, ɗayan bai da shi, to ba wani magana a ce a sa ta. In aka ce murdi'u to mai shayarwa kenan. Amma zai iya yiwa sannan tana shayarwa, zai iya yiwa a'a ba shayarwa take sannan ba, amma dai ta haihu tana da ɗan da take shayarwa. A sannan tana shayarwa a'a ba mu sani ba. Amma murdi'atu sai aka sa ta ɗin, duk da shayarwa haƙƙin mace ce take ita kaɗai, sai aka sa ta ta mata don ta nuna Allah yana nufin mai shayarwa a take a sannan za ta jefar da ɗanta a halin shayarwa. Hakanan Allah ya ce mai ciki za ta haife cikinta a take a wannan lokacin ba tare da wani abu ba, saboda tashin hankalin wannan rana. Abu na biyu kenan. Sai ya ce wataran nasa sukara, Allah ya ce za ku ga mutane suna tangaɗi, wa mahum bi sukara, amma ba suna yin tangaɗi na mayan giya ba ne ba. Shi sa a nan mustashiriki na suke cewa ya Allah zai ce a ga mutum yana tangaɗi ko ba mai tangaɗi ba ne? A'a, ba haka za fasarar take ba. Ka gansu suna tangaɗi sukara, amma wa mahum bi sukara, amma su ba masu maye ba ne na giya, tangaɗi suke yi. Me ya jawo? Kin azabar lahi shadid, Azabar Allah ce ta tsananta take sa su suke tangadi, suna tafiya haka, ba za su iya tafiya a miƙe tafiya sak ba, saboda masifa suke ji gurumtaccen gurumtaccen, su tangaɗa nan su tangaɗa nan. To amma akwai wani wani malami da ya yi wannan wurin wata fassara mai daɗi, domin a nan tunda annasu annasu ake ta magana, ai kowa kenan zai shiga hakan. Sai ce a'a, a duba dai, ba kowa ba ne. Da farko dai kowa zai ga wannan ranar. Shi ce yauma tarawunaha, ba tarawunaha aka ce ba da jam'i ba, duk za ku ga wannan ranar da tashin hankalinta ya kai mai ciki ta zuba cikinta ya zube, uwa ta yadda mai sha ɗan kaga jama'a suna waye. Amma wataran nasa tarawunaha aka ce, amma da aka zo cewa a yi maye saboda azaba, a yi tangaɗi saboda azaba, to Allah ce yi tara, kai mumini sai ya zama kana ganin mutane ba kai ba ne kenan. Farko tarauna ha, sai aka ce kuma watara, sai aka ifradi. Kai ko mumini na Allah in ka tashi sai ka ga mutane wannan yana maye, wancan mace ta duk saboda azabar Allah, ba kai ba ne. To zama muminin mana ka huta da wannan ranar. Ai kaga wannan shi ma cuna ne wannan, kuma gaskiya ne wannan fahimtar ta malamin daidai ce, saboda hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa waɗanda suke wato abokai ma na dan Allah, ina son ka dan Allah, kana so na dan Allah, mun haɗu dan Allah, muna aikin Allah, mun rayu a cikin lamarin Allah, mun mutu da lamarin Allah, sai Allah ya ce za a kafa mana hema ta al'arshi. Jama'a suna ta kwaram ne, mu muna can muna hira, muna jira a gama abin da za a kai mu gidanmu. Fi zillillahi yawma la zilla. To ya za a yi su maye? Suna zillullahi. To kai ka to amma za su ga masu mayan kenan, su ba su ne amma masu mayan ba. Kaka wannan fahimta ai ta daidai ko? Ne bare ma dai tana da daɗi. To
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Wa minan nasi, sai Allah ya shiga magana ta halayyar mutane waɗanda irin waɗanda za su shiga ranar lahira su shige ta ba da dama ba da hagu, Allah ya kiyashe mu. Yace daga mutane akwai man yujadilu fillahi. An ce wannan ayat ta sauka akan waɗansu mutane sanannu daga kafirai, amma ta jage zarta, duk wanda yake da wannan sifar ya shiga ciki, ya ma shige tuni, sai dai ka kiyaya. Allah ce yujadilu fillahi, yana yin jayayya a cikin lamarin Allah, a cikin ƙudurar Allah, a cikin siffar Allah, a cikin littafin Allah, a cikin annabin Allah, a cikin sha'anin Allah. To kaga ko ai sai a gyara. Yanzu abin da muke cikin sha'anin Allah ne, to kaka yi jayayya da shi. An gane? Almujadalatu fillahi ta ƙunshi abin da na faɗa. Masu yin jayayya a siffar Allah cewa bai sifantu da kaza ba, wannan kafirai ne. Amma masu yin jayayya a cikin sha'anin Allah, Allah ya gudanar da sha'aninsa baka yadda ba, kai jayayya a cikin sha'anin Allah. Mai hasada yana jayayya cikin sha'anin Allah, ba haka ba ne? Allah ya ba wani wani abu bai baka ba, kai ta yin yadda za a yi kai jayayya da shi domin dan me ya samu, kai ta tuggu, to jayayya kake cikin sha'anin Allah. Shi ya ba kansa, tare kuka nema watakila shi mai bayarwa ya ga dama ya bashi, kai bai baka ba. To in kana jayayya kana hasada, jayayya kake cikin sha'anin Allah. To sai Allah ya ce duk mai yin wannan wa yattabi'u kulla shaytanin marid, kuma yake bin dukkanin shaidani wanda yake maridi. Duk wanda yake jayayya cikin sha'anin Allah, abin da ya ja shi yake yin wannan bi shaidan ne ya ja shi. Wanda bai bi shaidan ba, ba zai jayayya cikin sha'anin Allah ba, zai sallama wa Allah cikin duk abin da ya yi. Wanda Allah ya ba wani abu sai ka ji kamar kai ya ba, ba kai jayayya ba kenan. In baka taya shi farin ciki ba, to ɗau hanya Allah ya baka kai ma. Ba ki wannan ba, dan ka ga abu a wajen wani, ka ga kai baka samu baka ce ab, to na tafi wajen mai bayarwa.
Ba laifi ba ne wannan. Abin laifi shine ka ji baƙin ciki shi da me ya samu ko ma nasa ya gushe, wannan shine ba kyau, ka yi jayayya. Amma ka ɗauki hanya ka je ka nema, wannan ba laifi. Wa yattabi kulla shaytanin marid, yake bin dukkanin shaidani, shi ko shaidani maridi ne, kangararre ne. To shaidanin ma wanne? Shaidani kala biyu ne muke da su, Alkur'ani ya gaya mana. Akwai shaidani irin wanda ba ma gani, sai dai mu ji waswasinsa a zuciyarmu, shaidan ne. Akwai shaidani wanda muke gani ƙiri-ƙiri, duk wanda ya zo baka da baka ya ja ka kan hanyar da za ka saba wa Allah, in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim a gabansa, to za ka kore shi. Ka san yadda za ka kore shi? Da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ce a kai kamar da ni ne ma shaitan, sai ka ce eh, ko kai masa shiru, sai ku bata. To ba shikenan ka kore shi. Duk abokin sharri me amfanin sa? Ka rabu zai to shine. Da haka shaidan kala biyu ne. To wanda da yake bin shaidan, ko na mutum ko na aljan, to shine yake jayayya da siffofi na Allah ko sha'anin Allah.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an rubuta a cikin ilimin Allah, Allah ya riga ya zartar cewa duk man tawallahu, wanda ya jibince shi, ya jibinci wa shaidan, ko kuwa man tawallahu. Ai a baya mun ji an ce me Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi wa yattabi'u kulla shaytanin maridin, yabi dukkan shaidan kangararre. To kutiba alaihi, an rubuta ga shi shaidan din. Allah ya rubuta a shaidan man tawallahu, duk wanda ya jibince shi, shi shaidan din, fa annahu yudhilluhu. Kaga lamiri ya koma kenan shaidan din. Duk wanda ya ce ya yarda da shaidan, to shaidan zai ce to zo mu tafi. Zai za ka shiga motarsa, dama ka ma shiga a ciki kake ja, kuma shi ma dama bai fasa ja ba, jan ka yake yi. Ina zai kai ka? Yudhilluhu, batar da mutum zai yi. Kuma in ya batar da shi, mai batan zai kai shi ila azabis sa'ir. To wannan kenan. Shaidan wanda ya bi shi ya shiga motarsa zai kai shi zuwa azaba mai raɗaɗi. Ko ku annahu man tawallahu, wanda shi mutumin ya jibinci shaidan, ba wai wanda ya jibinci shaidan ba, man tawallahu, wanda shi shaidan din ya jibince shi, ko shi ya jibinci shaidan, ko ne wannan duk ɗaya ne gaba ɗaya. To shaidan zai halakar da kai kuma zai kai ka zuwa wuta. To watakila ka rasa gane yaya mutum yake jibinta shaidan din. Haka kawai mutum zai zo ya ce shaidan ina kake, ina so in jibince ka, ba haka ba ne. Hanyoyin da ake jibintar shaidan suna da yawa, wasu a fili suke, wasu a ɓoye suke. Yanzu malami wanda yake daidai gwargwado mai tsaye akan sunna da bin tafarkin Allah, shaidan zai zo ya ce tafi ka sha giya. Shaidan zai yaudare shi ya ce zo ka je ka sha giya. Ba zai ce ba. Zai ce zo mu je a lalaca ca, ya ta masa wasu je kaka lalaca ca, ba zai ba. Shi ba shaidan din ba zai ba. To sai a ce ya kuɓuce shaidan, ina ba ta nan zai biyo masa ba. Ya biyo masa ta hannun cewa wane malam wane gani gani yake ma bai yarda da iliminka ba. Eh, saboda haka ya shiga sai ya hau mumbari kawai. Wallahi shaidan ne ya dinga sirfar an gane da wanda yake ta wallahu. In ba haka ba kai tunda aka yi shugaban annabawa bai hau mumbari ya zagi ba, kai dan an zage ka kai waye malami? To shaidan ya jibince ka, ka tafi ka shiga mota ka zauna baka sani ba, wallahi an ja ka. Hanyoyin da yawa. To shi malami da akwai inda yake sayan masa da tikitin sa ya shiga, shi shaidan. Kai kuma da ba malami ba, kana nan jahilci kansa tikiti ne babba na shaidan. Shi ya sayan ma tikitin jahilci, baka yi ilimi ba, to kayayyaki babban tikiti ma na shaidan. To.
Ai kai sai ka zaci ma ibada kake, amma kuma baka san cikin ka shiga motar tasa ba ne ba. Abin da sabawa Allah kake da wannan abin da kake da ta ibada ce, ka shiga ka tafi. To haka ƴan uwa dai abin da ake nufi a nan dai, na farko wanda yake yana neman ya tsere wa shaidan, ko malamin ne ko ba malamin ba ne ba, abin da duk zai yi ya auna shi da Qur'ani, ya auna shi da hadisi na manzon Allah, da fahimta ta tabbatattun malaman da aka yadda a duniya sun san Alkur'ani, sun san sunna. To shikenan, in kai wannan, ko da a gaban Allah ka je, ko da a wannan ayi bisa kuskure, to ka yi ijtihadi, Allah ba zai kama ka ba. Domin kai ijtihadin ka ji me yake so Allah din, me yake so manzon Allah din, sannan kawo shi, to ka yi daidai, shaidan ya faɗi a wurinka. To da haka mu kiyayi abin da lallai muka tabbatar da cewa ba mu san yanda yake ba a addini, ko kuma shaidan ya zama a cikin wata nasiha da na yi shekaran jiya, wanda ake cewa irin wanda suke neman nasiha shan ruwa ɗin nan, na faɗi cewa wato shi ka yi sani daban, Allah ya taimake ka ka aikata sanin ka ɗabbaƙa shi daban. Baiwa ce, baiwa ce wannan. Za ka samu yanzu malami zai hau mumbari ko ya huɗuba cewa ku yadda da Allah, ku amince da duk wani abin da yake faruwa, ba wanda zai iya farar da shi sai Allah. Idan Allah ya sauka muku da shi ku yadda. Duk ba mun yi wannan yanzu ba? To in ba sa'a ba, Allah ya kiyaye, idan Allah ya shirgo min wani imtihanin, wata jarrabar, sai in manta na faɗi wannan, sai ka ga na firgice. In ba sa'a ba sai ka ga ko na shiga ma yin wani abu daban wanda ba haka ya kamata ba. To sai ya firgice. Yawwa, sai ya firgice. Hato abin da kuma kai ma ɗin kana iya yi. An gane? Ni ɗazi nake ce maka duk abin da Allah ya sauka maka ka yarda da shi, ni kuma yau ya saukan min na manta. In ba sa'a ba sai in Allah ya taimaka kaɗan na ɗan ja sai in tuno, sai in dawo. To sanda abin ya sauka akan bawa, a yadda cewa abin da ya sanin nan ya ji ko gezo bai motsa ba. Wannan sai kummalu. Wanda yake tuna ma ya dawo ɗin wannan da sauƙi sauƙi. Baka ji wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Anas ya siyo masa nono ne ko wani abu, ya tafi, ya je, sannan Anas yana ƙarami yana wasa, sai nonon ya zube. Sai ya dawo yake raɓe-raɓe yanda abin zai gaya wa Annabi. Ya san Annabi da san nonon, sai ce kai gaya min, ni bana shirka. Na san misali Allah ne bai yarda in sha ba. Ɓarawar ba taka ba ce, ba kawai kai ka zama sila ne, ba a ce in sha nonon ba, ba a yadda ba ne. Gaya mun ba na shirka. To yanzu malam ne ya turo, ba sai yayi bulala ba ma tukun. Malam, ai kaga shi ne nake gaya maka ai. Eh, abin sai an duba da kyau ne. Ibtila'in in ya sauka sai kaga ya dan girgiza an manta. Ko matarka ce in ba sa ba, wani lokaci sai kaga duk kana sanar da wani, in kai sai ka firgice, sai ka fada cikin wani yanayi. An gane? To amma dai abin da ake nema shi sa ake ta neman Allah ya bawa gamdakatar da cewa ya bar shi akan daidai a kowane hali. Allah ka ban mu akan daidai a kowane hali. Allah kuma ka ba mu shiriyan mu, ka sa mu tabbata akan ta. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
An gyara shi. An gyara wannan Philip suka sa.